بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai ɓatar da shi, kuma wanda Allah ya ɓatar da shi, babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Yau muna watan Safar, hijira shekara ta 1448. Idan zan tuna daidai, yau muna 11 ne ga wata, ko abin da ya kama da haka. Mun taso takanas ta Gombe don halartar yaye ɗalibai 'ya'yanmu a makaranta ta Umar bin Khattab Academy a nan Ashaka, ƙaramar hukumar Funakaye. Bayan kammala yaye ɗalibai, sai muka taho nan masallaci wajen malaminmu kuma babanmu, Fadilatu Sheikh Mustapha. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon kwana da imani. Na ɗauki shekaru da yawa muka zo nan wurin mu gaida malam tare da amini na, aboki na, lokacin yana nan, Injiniya Muhammad Tukur Durbin Funakaye. To ba zan ƙirga sau nawa muka zo nan muka gaida malam ba, tunda malam uba yake gare mu kuma malami ne gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa malam juriya, Allah ya ƙara wa malam ikhlasi, ayyukan malam na ƙwarai Allah ya karɓa, wurare da insaniya suka faru, tunda malam ba mala'ika ba ne, Allah ya yafe masa. Sauran masu taimakawa malam da karantarwa a wannan masallaci da a wannan gari da a wannan masallaci, har ga 'yan uwanmu 'yan agaji, muna roƙon Allah duka ya biya su da gidan aljanna. Ayyuka na ƙwarai Allah ta'ala ya karɓa. Wurare da muka kasa dukkaninmu Allah ta'ala ya yafe mana. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Hutuba a wannan lokaci tana tunatar da mu ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake magana akan alharj. Alharj shine bala'i ko kuma shiga uku ko kuma halin ƙaƙanikayi. Wannan hadisi ne na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 691. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi wa sahabbai darasi, ya ce musu: ya taqarabu zaman, idan kiyama ta kusa, zamani zai zama yana kusa da juna. Kusa da juna, sai kaga shekara 10 ta koma kamar shekara ɗaya, shekara ɗaya kamar wata, maybe wata ya koma kamar sati, sati sai ya koma kamar kwana ɗaya. Fiye halitta ke cewa zamani zai zama kusa da juna, kuma duk yadda kake cikin kuncin rayuwa, kana da yaƙinin lalle wannan zamani shine wannan yau. Shekara ɗaya sai kamar wasa an gama zare ta ta wuce. Wani a shekara sai a ce maka wai yanzu rasuwarsa shekara guda, sai ka tunanin ai only last month muka rabu da shi, a shekara guda ne. Saboda mai taqarubu zaman, lokaci zai zama kusa da juna, kwanakin kaman ana nade su ne. Na biyu, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya ce wa yuqbadul ilm, idan kiyama ta kusa ana ƙwace ilimi. Ƙwace ilimi kala kala. Na farko akwai ƙwace ilimi ta ɓangaren masu ilimi mai zurfi su yi karanci, kamar yadda hadisin Bukhari ya kawo, hadisi na 100, cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa aftaw bighairi ilmin fadallu wa adallu. Iya daga cikin alamar tashin kiyama shine ɗauke zakakuran malamai a duniya su yi ta rasuwa. Sai ka ga duk malaman da suka rasu a duniya suka tafi, na bayan su ba su kai su ba. Duk Waɗanda suka ga bayan shekara 10 na bayan su ba su kai su ba. To iya daga cikin hanyar ƙwace ilimi. Ƙwace ilimi shine ta ɓangaren ɗaukar rayukan ma'abota ilimin, a riƙa ɗaukar rayukan gogaggun masana Ƙur'ani, gogaggun masana hadisi, gogaggun masana fiqhu, gogaggun masana tarihi, gogaggun masana ilmul ala ko ilmul wasa'il, sai a yi ta ɗaukar su a duniya. To iya daga cikin alamar tashin kiyama ƙwace ilimi. Kuma a yanzu mun shiga cikin wannan zamani, mutane ba sa ba wa karatun addini muhimmanci sai musu. Duk matsala ta addini sai musu. A da shekarun baya, shekara 20, in ka zo irin masallaci nan za ka ga malam ya karantar da littattafai, siffar sallar fiyayyen halitta, ana kaza. Yanzu duk waɗannan karatun mutane ba su damu da shi ba, kamar sa su faɗi sana ba ko ai damu da wannan ba. Kawai sai a zauna a daina karatu, a yi ta buga musu. Musamman a yanzu da Allah ya jarrabe mu ni'ima da ni'ima ita ce social media. Takwabi ne mai fuska biyu. Wani wuri kaga an watsa alheri da social media, wani wuri an watsa sharri. So da haka wannan iya daga cikin ƙwace ilimi, a bar mutane da jidali sai musu. Na uku, wa tazharul fitan, ya ce fitintunu za su bayyana, a ce annoba can kaza, a girgizan kasa can kaza ya faru, musiba kaza ta auka gari kaza, mutanen gari kaza sun sha ruwa sun rasu, wuri kaza. To sai a yi ta samun fitintunu. Duk wanda ya kalli duniya ya san muna rayuwa cikin ayyamul fitan, kwanakin fitintunu, sai wanda Allah ya kare. Wanda ya fita a gida babu tabbacin zai dawo. Kuma mutane na cikin fitinar barin imani, barin imani. Yana da matuƙar wahala a zamanin da mutum ya ci jarrabawan kuɗi sai wanda Allah ya kare. Akwai jama'a gaba ɗaya rayuwar ta koma kamar kuɗi ake bautawa. Wanda zai samu jarrabawan kuɗi ya toge akan gaskiya, ya toge kan amana da adalci, ya toge akan alheri, ya toge akan abin da ya dace, ya kauce wa kuɗi, suna da matuƙar karanci. Ga kuma jarrabawa na yunwa, wani ko abinci ka bashi, to duk abin da kace yayi zai yi. Akwai jama'a da ka ba su kuɗi, in kace ya fito ya zage mahaifinsa, zai zaga akan kuɗi. A society na akwai wanda in dai zaka bashi kuɗi, wallahi zai iya zagin mahaifiyarsa. A cikin al'umma akwai wanda in dai da kuɗi, babu wani abu a duniya da za a ce yayi da ba zai iya yi ba. Don Allah, wace fitina ta kai wannan? Babu fitina ta kai wannan a rayuwa. Azarta wannan na Allah ne. In Allah ya baka ba mai hanawa, in ya hana ka ba mai baka. Rayuwarka da mutuwa duka na Allah ne. Kuma rayuwa da mutuwa an halicce su dan a jarabe mu wa zai aiki na ƙwarai. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Suratul Mulk aya ta 2. Mutane da ke cin jarabawan akwai su, amma ɗan kaɗan ne, sai masu ƙarfin imani, masu gane cewa Allah ke azartawa, ɗan adam bai isa yayi ba, masu sanin ya kamata. Don haka wa takfural fitan kenan. Na huɗu, fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ke cewa wa yulqa shuh, za a watsa wa mutane kuma rowa. Wato abu biyu ne shuh, shine mutum ya zama ga tsabar kwaɗayi ga rowa. Abu biyu, yana da kwaɗayi kuma yana da rowa. To babu walakancin duniya da ya kai kwaɗayi da rowa su taru a jikin mutum ɗaya. Shi idan ya gani ba da haƙuri sai an bashi, amma shi kuma zai taimaka wa kowa ba. To rowa za ta yi yawa. A da da muka sani ba rowa a unguwanninmu da muka tashi, abinci ma ana yi ciyayya ake a ƙofar gida. Dattawa su fito da abinci mutum 10, 15, bakwai a taru, wanda aka yi a gidansa da wanda ba za a zo a haɗu a ci, ba wanda ya sani, ba wanda ya san a gidan wanda ba a yi ba. Asiri ya rufu. In an kawo sai a yanka tuwon akan katon tire, a zuba miyar, ba a gane wa ya kawo lami, wa ya kawo nama a cikin miya. Kowa haka ake a ci abinci. In abun sha'awa aka ce miƙa wa makwabta. Rabon da ka ji an dafa abinci an miƙa wa makwabta tun yaushe? Rabon da ka wuce, ban san dai a ƙauyukanmu ba, amma a birane a yanzu an daina fa ciyayya. A damu da gidan wani iya da shi ko bai da shi ba a damu ba. Yanzu marayu ma waye kula su in ba ɗan kaɗan ba, bare duba wani. Sannan na ƙarshe yake cewa wa takfur alharj, shine alharj zai yawaita, bala'i bayan bala'i. Sahabbai suka ce me wannan alharj? Yace alqatl, kashe kashe za su yi yawa. Yanzu duba irin jarrabawan kashe kashe, akwai yan ta'adda terrorist suna yi, akwai bandit suna yi, akwai kidnappers suna yi, akwai yan sara suka suna yi, akwai yan daba suna yi, direbobin motoci akwai masu ganganci suna ta kashe mutane. Mai mashin ma ya ɗauka yana iya kashewa a yanzu.
Mutane suna gona haka kawai sai a je a hau kansu da makamai ana sassarawa. Babu gaira babu dalili. Shine lokacin da fiyayyen halitta ya bayani, wanda ya kisa bai san me yasa ya kisan ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Shi wanda ya kisan kashe me yasa aka kashe, zai ce wallahi bai san dalili ba. Shi wanda aka kashe fa, shi ma bai san me aka kashe shi ba. To wannan shine zamanin da muke rayuwa a ciki, ran ɗan adam ya zama ba komai ba. Shekara 40 ko 45, in aka samu gawa ɗaya ko a gona ne, duk gari sai ya amsa. A wasu ƙauyukan ma da garuruwa har hutun makaranta ake bayar a koma gida an samu gawa ba a san me ya faru ba. Yanzu akan hanya ma kwalta sai a ganta sai a kauce da mota a wuce, kowa ya ta wucewa, sai ta zauna akan hanya a rasa mai tsayawa, yana tsoron kar ya tsaya yan fashi su zo su kashe shi shi ma. Wannan shine bala'i da muke ciki. Zamani na kashe-kashe yayi. A mu sani a matsayin mu na musulmai, Allah ta'ala ya karantar da mu kare rayuka. Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi, hatta lokacin da zai huɗubar ban kwana, hajjatul wada, sanda ya karantar da mu akan muhimmancin kare jini. Jini tsakaninmu makwabta juna, abokanan juna, ko da akwai saɓani ba amince a zubar da jinin juna ba. Yayi bayani akan muhimmancin kare jini ga talaka da mai mulki, mai kuɗi da mara shi. A hadisi a Bukhari ya ce, "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha." Yace, "Li yuballighu shahidu minkum al-ghaib." Hadisin iya Bukhari, hadisi na 105. Yana cewa lalle ne jininku, jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne ga ɗaya ya taɓa na ɗan uwansa. Haramun ne ga ɗaya ya yi me? Ya taɓa na ɗayansa. Ya ce kamar haramci na garin nan ko wannan watan da kuke cike na Zulhijja, saboda na daga cikin ashhurul hurum. Sai ya ce to wanda ya ji a cikin ku ya je ya gaya wanda bai ji ba, tunda a lokacin babu rediyo balle talabijin balle intanet. Iya wanda suke gabansa ne suka ji. Sai ya ce to wannan saƙon da Allah duk wanda ya fita a nan ya je ya gaya waɗanda ba sa tare da ni a wannan wurin da na yi wannan huɗuba ne. Cewa mutunci da jini da dukiya da mutunci haramun ne wani ya taɓa wa ɗan uwansa. Bal a musulunci ba, hatta wanda yake ba musulmi ba dole ne sai an kare jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa. Ba optional ba ne, wajibi ne sai an kare. Ba an ba mutum zaɓi ba, dole dole sai an kare. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ai man qatala mu'ahidan lam yajid ra'ihatal janna. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 6419. In akwai wanda yake ba musulmi ba, ana zaman lafiya, akwai alkawari, akwai yarjejeniya, haka kawai wani abu ya faru sai a zo a kashe shi. Fiye halitta yake cewa wanda ya yi wannan, ko da musulmi ne ya kashe wanda ba musulmi ba yake innocent, annabi ya ce ba zai shiga ƙanshin aljanna. Hadisin Imamun Nasa'i da ke da maqal a isnadinsa, ko usfur, tsuntsu, babu dalili ka kashe shi a wurin Allah ka yi laifi. Annabi daga cikin annabawan Allah tururuwa ya gani kawai ɗaya ta ciccije shi sai ƙona gidan tururuwa. Sai Allah ya ce mala'ika ya tambaye shi, me yasa ka ƙona? Ya ce a cikin su wata ta zalunce ni ne, ta yi me? Ta cije ni sai na ƙona. Sai mala'ikan Allah ya umarce shi tambayi annabin da cewa me yasa ka ƙona sauran da ba su cije ka ba? Ai su ba su taɓa haƙƙin ka ba, me yasa ka taɓa haƙƙin su? Me za ka faɗa gaba ga Allah gobe kiyama akan haƙƙin su? Ka hana su yin tasbihi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A addinin mu ne karuwa ta shayar da kare, kare ha, amma dalilin wannan saboda tausayin shayar da shi Allah ya ba wa karuwan nan aljanna kuma ya gode mata. A musulunci ne mace ta kama kuliya ta ɗaure ta hana ta abinci, a dalilin wannan hadisi ya tabbatar da tana wuta mata akan kuliya ta tafi wuta saboda ta hana ta abinci kuma ta ɗaure ta, ta hana ta ta nema, akan wannan ta mutu kuma ya zama makomar ta wuta ne. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye jinin juna, ko mashin kake tukawa ko mota ne ko menene, mu kiyaye duk abin da yake na ganganci a kiyaye. Matasa da ake ba su kuɗi a je a sari wane, a je a kashe wane, wallahi lazim a wurin Allah wannan abu ne da ke kai mutum zuwa ga wuta.
Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima, cikin Suratul Nisa aya ta 93. Kashe mumini ne yana iya kai mutum zuwa ga wutar jahannama. Don haka waɗanda ake ba wa kuɗi, ku je ku sara wane, ku je ku kashe wane, ko kuma 'yan ta'adda da suke jin daɗin kashe mutane, ko bandit da kidnappers da ɗabi'a su ne kashe kashen mutane a wannan zamanin da muke ciki. Wani ma a ce a ba da kuɗin fansa, a ɗauki kuɗin a kai, wanda ya kai kuɗin a kashe shi, wanda aka kai kuɗin dan shi a kashe shi, kuma a zo da gawawakin bakin hanya a ajiye, a kira 'yan uwansa a waya, ce ku zo ku ɗauki gawawakin, ko 'yan uwansu. Don Allah, wani bala'i ne irin wannan? Wani bala'i ne irin wannan a rayuwa? Dukkan al'ummar da ba ta iya protecting rayukan juna, ba mu kare rayukan juna, matasa sun lalace, ba sa iya kiyaye haƙƙin juna da rayukan juna, wannan al'umma tana cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Ai bala'i da muke ciki a rayuwa, wannan iya daga cikin sanadin bala'i. Don akai bawan Allah guda ɗaya da an taɓa haƙƙinsa akan wanda, sai Allah ya fushi da al'umma. Mu duba fa hadisai da dama na fiye Allah ke bayyana matsayin mumini a wurin Allah. Fiye halitta Ka'aba ya kalla ya yaba ta, ma a'zamuki wa a'zamu hurmatuki, ya ce ba Ka'aba. Daga ƙarshe sai ya ce amma duk matsayin Ka'aba da muke kallo mu yi sallah. Annabi ya ce mumini a wurin Allah ƙwaya ɗaya, ransa ya fi ɗakin Ka'aba a wurin Allah. Duba yadda kake ga Ka'aba in ka je Saudiya aikin hajji ko ka je umra, ba ka so ka bar gindin Ka'aba. Bawan Allah talaka da ke ƙauyen kuna kare, babu cin yau balle na gobe, shi bai da komai, gidan kara yake zaune, nan ma na haya ne, kai aro ma aka ba shi ya zauna, kansa wataƙila a dunkule yake, gashinsa duka ya lalace. Wannan bawan Allah a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba. Shi yasa daman tsari da Allah ta'ala ya karantar da mu, Islamic law, shi ne a cikin duk society sai an kare wa mutane al'amura guda biyar. Mu mu kare wa junanmu, masu mulki su ma su kare abin da ya fi ƙarfin mu yi wa juna. Inda ya shafe mu, kar mu yi ganganci wajen tuka mota ko tuka mashin, kar mu yi ganganci likita wajen kashe mutane ta inda zai treating abin da bai karanta ba ko bai iya ba, ko kuma ya iya akwai negligence, ya zama ba a yi tsarin da za a yi surgical operation ba, kawai a shiga da gaggawa babu shiri, a je kuma a kashe mutum. Duk yana iya faruwa. Wani lokaci treatment ake yi wa mutum, prescription ne ya zama sanadin rayuwarsa. A ko ina ana samun ganganci. A kasuwa ana samu a sayar mutane abincin da ya lalace a matsayin abinci mai kyau. An iya abu ya expired, a je a goge, a canja date kuma a zo a sayar wa mutane. Don haka a ƙa'ida shi ne ababe guda biyar dole a society sai an kiyaye shi. Na farko, muhasaba, ainihin muhafazatu din, shine sai an kare addini. Na biyu, muhafazatu nafs, dole ne sai an kare rayukan mutane. Na uku, muhafazatu al'aql, dole sai an kare hankulan mutane. Duk abin da zai sa a yi shaye ko a bugu da mutum ya fita a hayyacinsa ya daina ta'addanci, wannan duk sai an yi addressing ɗinsa. Na huɗu, muhafazatun nasab, dole sai an kiyaye dangantaka, shine a yi aure, kada a je a yi ta saɓon Allah ana haifan ‘ya'ya da ba su san waye iyayensu ba. A je a yi fasikanci, a haifi ɗa, a je a yadda shi, ya tashi shi bai da galihu, ko mace ta haifi ɗa babu aure. Duk wannan yana cikin fitar da muke ciki a yanzu. Na biyar, muhafazatul mal, dole ne sai an kiyaye mutane dukiyoyinsu, protection of their wealth. Waɗannan ababe guda biyar ba wai mustahabi ba ne, wajibi ne. Mu mu kiyaye wa junanmu, masu mulki su kiyaye mana, wajibi ne. In aka kiyaye su, to dukkan society yakan zauna cikin zaman lafiya da aminci. Allah ya zauna da mu lafiya da kuma aminci da gaba na gaba, mu duba a Ƙur'ani ne kaɗai za ka gani a duniya inda Allah ta'ala ya yi equating, ya kwatanta kare rai guda ɗaya daidai yake daga kare dukkan al'umma. Kashe rai guda ɗaya laifinsa kamar kashe al'umma ne gabaki ɗaya. In muka duba kissan Suratul Ma'ida daga watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar.
Qala la aqtulannak, qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqina. Aya ta 27 har zuwa kan aya ta 32. Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya kara mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya kare mana rayukanmu da rayukan 'yan uwanmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye rayukan 'yan uwanmu. Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya. 'Yan ta'adda, terrorists, bandits, kidnappers, muna roƙon Allah ya shirye su. Wanda ba masu shirya ba ne, Allah ta'ala ya sa duk bala'in da suka kwaso ya kare a kansu. Dukkan jama'ar da nauyinsu ne kashe mutane ko 'yan sihiri ko matsafa da ake zuwa ba su kuɗi don a kashe wane, Allah ya shirye su. In ba za su bi ba, Allah ya sa duk abin da suka kulla akan bayin Allah na ƙwarai ya koma a kansu. Direbobi, likitoci da dukkan wani mutum mai sana'a da rayukan mutane ko lafiyarsu, Allah ta'ala ya ba su ikon kare wannan. Wanda ba za su zama ba za su kare ba, muna roƙon Allah ta'ala ya nisantar da mu daga zuwa gaba gare su. Kuma Allah ta'ala ya raba su da aiki, ya haɗa su da wani aiki wanda yake na halal. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a garin Funakaye, a ainihin garin Ashaka. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙaramar hukumar Funakaye. Allah ya zaunar da mu lafiya a jihar Gombe. Allah ya zaunar da mu lafiya a Najeriya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a cikin alamun Islami gaba ɗaya. Duk 'yan uwan da suke cikin wani hali na kunci a duniya, Allah ta'ala ya zaunar da su lafiya. Duk inda mazlum yake, Allah ta'ala ya kare shi daga zalunci da ake masa. Allah ta'ala shi samu wani lafiya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا إخوة الإيمان ويا أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وخطبتنا في هذه الجمعة تذكرنا حول حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري رحمة الله عليه. يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: يتقارب الزمان ويقبض العلم وتظهر الفتن ويلقى الشح وتكثر الحرج. قالوا: يا رسول الله، وما الحرج؟ قال: القتل. كثرة القتل من علامات، من أشراط الساعة. فيا إخوة الإيمان، يجب علينا أن نسأل أنفسنا من هذه الأشياء الخمسة، ما واحد منها إلا كان يقع في هذه الأيام التي نعيش فيها. ما واحد إلا يقع في هذه الأيام التي نعيش فيها، حتى أصبحت الأيام أيام الفتن، أيام الفتن كقطع من الليل المظلم، حتى كان الإنسان يصبح مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. لماذا؟ لأنه يبيع دينه بعرض من الدنيا. لقد أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمحافظة أموالنا ودمائنا وأعراضنا في حجة الوداع التي خطب رسول الله فيها أصحابه رضي الله عنهم بقوله عليه الصلاة والسلام: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، ليبلغ الشاهد منكم الغائب. حتى دماء غير المسلمين فقد أمرنا بحفظها. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: من قتل معاهدا لم يجد رائحة الجنة. حتى دماء الحيوانات كانت دماء محفوظة في دين الله عز وجل. فيا إخوة الإيمان، فلنسمع إلى قوله جل ذكره في قتل رجل مؤمن. يقول القرآن: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون، اللهم اجعلنا منهم. فيا إخوة الإيمان، لقد جاء الإسلام لمحافظة الضرورات الخمس. الدين جاء لسعادة البشر ولانتفاء الشر عنه والضرر، فكل أمر نافع قد شرع، وما يضرنا قد منع، ومع تساوي ضرر ومنفعة يكون ممنوعا لدرء المفسدة، لأن درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. جاء الإسلام لمحافظة الضرورات الخمس، ألا وهي أولا الدين، ثانيا النفس، وهذا هو محل الشاهد، ثالثا العقل، رابعا النسب، خامسا المال. في الإسلام محافظة النفس يعدل محافظة الأمة، وقتل النفس يعدل قتل الأمة. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في أشاكا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في فلكائي. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في ولاية جنبي. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم من أرادنا وأراد إخواننا وأمتنا وديننا بشر فعليك به. اللهم من أرادنا بسوء فعليك به. اللهم من أراد أمتنا بسوء فعليك به. اللهم من أراد ولايتنا بسوء فعليك به. اللهم من أراد دولتنا بشر فعليك به يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.